Ka iya haifawa ko ya jawo maka ba. Mai hankali baya yin komai sai ya yi nazarinsa. Amma kuma Allah ta'ala ya bayyana mana cikin Alƙur'ani cewa ya halicce mu da gaggawa. A ɗabi'ar mu akwai gaggawa, mu ne za mu rinka taka mata birki. Tabaraka wa ta'ala na cewa khuliqal insanu min ajal, an halicci ɗan adam da gaggawa. A ɗaya ayar yake cewa wai abin nan wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair, sai ya ƙarshe ya rufe ayar da cewa wa kana al insanu ajula. Ɗan adam zai rinka kiran makansa sharri kafin ya kira alkhairi, ko kuma irin kiran da yake ma alkhairi. Ɗan adam yana gurin faruwa abubuwa da yawa ga kansa waɗanda ba alkhairi ba ne. Da yawa abin da kake so yake zama maka sharri. Sai Allah ya ce wa kana al-insanu ajula, ɗan adam gaggawa ta yi masa yawa. Saboda haka wani lokaci bai tsayawa ya yi nazarin aƙiba al'amari kafin ya aikata shi, ko aƙiban magana kafin ya furta ta. Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya taka masa birki daga gaggawa ga wasu al'amurra. Kamar da yake cewa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qur rabbi zidni ilma. Ya manzon Allah, kada ka yi gaggawa karanta Qur'ani sadda Jibrilu yake baka wahayinsa. Idan Jibrilu yana karanta manzon Allah aya, sai yana gaggawa kada ya riga shi, yana sharba, yana faɗa, shi ma yana talaqqun, yana talqin. Sai Allah ya ce masa wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kada ka yi gaggawa maimaita abin da karanta da kai tun ba a gama ba. Kamar yadda a ɗaya ayar Allah ta'ala ka ce sanuqri'uka fala tansa, kwantar da hankalinka, mu ne za mu karantar da kai, ba za ka manta ba. Haka in kana tsoron in Jibrilu ya gama ayar za ta kubce ma, to Allah ya baka garanti, ka daina gaggawa. Wannan fa a karatun Qur'ani kenan jama'a. Allah ta'ala ya ce masa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Kaga duk maganan ujula, gaggawa, kar ka rinka motsa bakinka kana gaggawa sai ka hardace. Saurara, Allah zai hardatar da kai. A wurare 37 ne cikin Alƙur'ani Allah ta'ala ya maganan ujula da gaggawa. Galibin waɗannan wurare Allah ya faɗe ta ne a matsayin suka, a matsayinta na ɗabi'a maras kyau ga ɗan adam. Akwai wurare da yawa da muke yin ujula, mu yi gaggawa, kuma ta zame mana abin da na sani da nadama. Misali, mutum yakan yanke ma 'yan uwansa hukunci da munana masu zato ba tare da ya tsaya ya yi bincike ba. Daga bisani sai ta bayyana cewa ya yi gaggawa, ya yanke hukunci wanda bai kamata ba, sai ya dawo yana da na sani. Shine Allah ta'ala ke ce mana ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu. Qira'a ce mutawatira. A wata ayar fatabayyanu, duk ma'anar su ɗaya. Idan fasiki ya zo muku da bayani, ya zo muku da labari, ku nemi bayani, ku yi bincike. Na aka samu at-tathabbut, at-taftish, at-tabayyun, binciken al'amari kafin a yanke masa hukunci. Sai Allah ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku yi gaggawar yanke hukunci ga labarin da ya zo maku, ku wayi gari wato ku cuta ma wasu ‘yan uwanku ba tare da sani ba, sai ku waye gari kuna nadamar abin da kuka riga kuka aikata. Idan ɗan adam ya fusata, ya fi komi gaggawar yanke hukunci, kuma a wannan lokacin ne yanke hukunci ya fi komai zame masa hatsari. Shekaru kusan 4 da suka wuce mun yi huɗu ba ta musamman anan dangane da fushi da hatsarinsa da illolinsa. Mun gano cewa da yawan abubuwan da ke sa mu nadama, fushi da yake ja mana su. Kuma duk matakin da za ka ɗauka a cikin fushi, to bisa galibi ba ƙwaƙwalwarka da basirarka ba ne, zuciyarka ce, wadda zuciyarka a lokacin shaiɗan ne yake toshe da ita. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatakallam bi kalamin ta'tadhiru minhu gadan. Duk maganar da in kai ta yau, gobe zaka bada uzuri, gobe zaka bada haƙuri, to kada ma ka yi ta. Hadisin da yafi wannan inganci shine wa hal yakubbu an-nasa ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, hadisin Mu'az, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da ke kai mutane wuta ya rubta su a cikin jahannama bisa fuskokinsu kamar harshensu. Don haka a lokacin fushi babban abin da ake so ka riƙe harshe ka iya bakinka. Masu hikima sun ce harshen mai hankali yana bayan zuciyarsa, shi kuma wawa zuciyarsa tana bayan harshensa. Mana idan kana da hankali, zuciyar ce za ta umarci harshe da abin da ya kamata. Amma idan kai wawa ne, to harshen kake magana, zuciya na ƙara yin giza shi. Larabawa suna da hikimomi da yawa da za su amfane mu a wannan babi, kamar ce da suke yi: man nazara fil awaqib salima minan nawa'ib. Duk wanda ke hangen nesa ba zai yi nadama ba. Ma'ana kafin ya aikata komai sai ya yi nazari, kafin ya furta magana sai ya duba me za ta jawo masa. Idan ya fashe hushinsa yanzu misali ya faɗa, to menene za ta haifar masa? Suna ta man akhta aljawab, man asra aljawab akhta as-sawab. Kwai saurin ba da amsa zai yi kuskure wajen bayarwa. Zaka in ma tambayar ka aka yi, ka sa tsanaki da natsuwa kafin ka ba da amsa. Suna ta iyyaka wa ma yasbiqu ila alqulubi inkaru walau kana indaka i'tizaru. Ka shedinka da abin da in ka faɗa zukata za su ji ciwo, za su damu da shi, ko da daga baya kana iya ba da hanzari, gara ma baka yi ɗin ba. Suna kuma cewa fit ta'anni salama wa fil ajalatin nadama. Duk wanda ya yi tsanaki zai kwashe lafiya, duk wanda ya yi ujula ya sa gaggawa to sai ya yi da na sani, sai ya yi cizon yatsa. Kuma yana da kyau mu sani cewa ba koyaushe ne ba da haƙuri yake amfani ba. Ina amfanin mutumin da ya fusata ya saki matarsa saki uku, daga baya ya zo yana nadama? Ina amfanin nadamarsa? Da ita da iyayenta da 'ya'yan da suka haifa duk ba su hanzari, ba su uzuri cewa su yi haƙuri, duk ba zai yi amfani ba, saboda mai ɓanna mai faruwa ta riga ta faru. Mutumin da ka gan shi a wurin da baka natsu ba, sai ka masa mummunar tuhuma, har ka ɗauke shi ka kai shi kotu, ka shigar da ƙara, ya ɗauki lauya, daga baya ka da kai, sai ka zo gida kana da Allah wani ya haƙuri, wallahi ban gane lamarin ba. Ai ka riga ka aukar da wadda ba a buƙata. Daga cikin wuraren da gaggawa ta fi cutarwa babu kamar matsalolin addini da na zamantakewa aure. Matsalan fatawa, a yi wa malami tambaya ya yi wuf ya ba da amsa. Gaggawan neman ilimin shi kansa, abin da yake buƙatar, fannin da yake buƙatar ka shekara 15 zuwa 20 kana karatu, sai in kai wata 6, wata 8, sai ka fara naɗa rawanin malantar wannan fannin. Sai ka fara to ana mu gani, wato mai girma ni yana gani kenan, mai girma ni ya ce. Haka matsalolin karantarwa da na da'awa aka yi gaggawa a cikinsu. Mutumin da ƙila bai wuce ya karantar da ƙaramin littafi na ahalari na fiƙihu ba kamar ahalari misali, amma sai ya tuttuɓi tafsiri ya tara mutane ga azumi yana karantar da su tafsirin Alƙur'ani. Wannan gaggawa ce. Da ya yi haƙuri ya ɗauki tafsirin ya koma makaranta a cikin shekara 10 ya sauke shi, a cikin wannan shekara 10 ya yi masa rakiya da fiƙihu da sira da aƙida da nahawu da usulu da sauransu. Cikin shekarun nan 10 wataƙila ya samu abin da zai iya karantar da mutane tsakani da Allah ba tare da ya ɗora su bisa tafarkin ɓanna ba. Haka matsalan tarbiyya, musamman tarbiyyar yara matasa. Wani gani yake halayen da ɗansa yake yi, ɗansa ɗin ne kawai yake da su, don haka sai ya gaggawa ya yanke masa hukunci ba tare da ya yi la'akari da tsarin shekarun da yake, wanda duk wanda ya ratsu wannan shekarun kallama ya tsallake wannan lokacin ba tare da wasu fisge-fisge na kurciya ba. Shekarun da Bature ke ce ma teenage, shekarun teen teen, 13 zuwa 19 ko 18. A wannan lokaci duk wanda ka yi akwai wasu abubuwa da yaro yake yi, sai dai ka bi shi da tsanaki a hankali ka magance. Idan masa to zai finjire ya lalace maka, kamar da muka magana a huɗu da ta gabata akan illolin shaye-shaye. Ya ku al'ummar musulmi, addinin musulunci addini ne wasat, Addini ne da bai faifayewa ga kowane abu, yana lizimta tsakiya ga kowane sha'ani, babu kasawa a cikin addini, babu wuce gona da iri. Saboda haka addinin Musulunci da ya ce a yi tsanaki, ya ce a yi natsuwa, ba cewa ya yi ragganci ba, ba cewa mutum ya zama mai naki ba, ba cewa ka fita batun al'amura su lalace ba, a'a. Akwai wuraren da shari'a take so a rinƙa yin gaggawa a cikinsu. Kaga wurin gabatar da ibada, Allah ta'ala yana cewa sari'u ila maghfiratin min, ku yi gaggawa, ku sheƙa da gudu. Don haka kada lokacin sallah yayi a ce tashi mu tafi masallaci, ka ce ai mala ya ce ba a son gaggawa ga al'amari. A'a, ita sallah gaggawa ake so gare ta. Akwai abubuwan da lalle ne a yi gaggawa gare su. Budurwa in ta isa aure, a yi gaggawar aurar da ita. Kuɗi in suka ita fitar masu zakka, a yi gaggawa a fitar. Idan ka samu halin yin hajji, ka yi gaggawa ka je ka yi aikin hajji. Idan musulmi ya cika, a yi gaggawa a yi masa jana'iza. Waɗannan su ne abubuwan da shari'a take so a yi sauri a yi gaggawa a cikinsu. To uwa uba biyan bashi. Da zaran ka samu abin biyan bashi, kada ka saurara, ka yi maza ka biya. Wannan shine godiya, wannan ita ce godiya ga karimcin da aka yi maka lokacin da aka baka, sannan ita ce godiya ga Ubangijin da ya hore maka abin biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa badiru bil a'mali, ku gaggauta wasu ayyuka tun wasu abubuwa ba su hana ku ba. Fitanan ka qita'il laylil muzlim yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Yace ku riƙe addini kankan, ku yi gaggawa ga ayyukan alkhairi, jikinku ya saba da su tun wani zamani na fitina bai zo ba wanda musulmi za su yi ta ridda kullum kullum kafin marece wasu musulmi sun yi ridda, kullum kafin safiya wasu musulmi sun yi ridda. Ku yi gaggawa ku riƙe ayyukan alkhairi waɗanda za su tabbatar da ku akan addini. Daga cikin abin da ake buƙatar gaggawa shi da duk abin da ake yin sa da safe ana so a yi sammako a cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi addu'a ta musamman, yana ce Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah ka sa albarka ma al'ummata ga duk abin da suka yi sammako. Ɗalibi zai je makaranta, manomi zai je gona, matafiyi zai fara tafiya, mawallafi zai yi rubutu, liman zai shirya huɗuba. Duk abin da za ka yi in kai shi da sanyin safiya, Allah zai sa masa albarka. Sannan ana son gaggauta wasiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu laylatayn illa wa wasiyatu maktubatun inda. Bai kamata ga mumini yana da wani abin da yake so a aiwatar bayan mutuwarsa ya kwana dare biyu ba tare da ya rubuta wasiyar ya ajiye ba. Wasiya wata hikima ce ta shari'a ta riskar abin da ya gabata. Da ranka akwai abubuwan da kila ka kasa yi. Bayan mutuwarka magada kaɗai ke da iko ga dukiyarka, sai Allah ya ce a'a, tun baka mutu ba an baka damar ka ware makanka a cikin dukiyarka daga 1 cikin 100 har zuwa 1 cikin 3 na dukiyarka. Ma'ana an kasa dukiyarka kashi uku, sulusi kai kaɗai kai wasici da shi inda ka ga dama, sulusi biyu ka bar ma magada ko su nawa ne. To wannan wasiya ita ma ana son gaggawar rubuta ta. Ana buƙatar gaggawan matafi idan ya ƙare lalura sai ya dawo gida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-safaru qit'atun min al-azab yamna'u ahadukum ta'amahu wa sharabahu wa nawmahu fa idza qada ahadukum nahmatahu falyu'ajjil ila ahlihi. Manzo Allah ya ce tafiya yanki ce na azaba. Daga cikin abubuwan da aka jarabci ɗan adam da su akwai wahalhalu na tafiya. Duk da Allah ta'ala ya karanta al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen ta da hanyoyi na sufuri da na sadarwa masu rage wahalhalun tafiya, amma duk da haka in ka ji mutum ya ce tafiya ba ta da wahala, ba matafiyi ba ne. Duk wanda yake yawan tafiya ya san abin da tafiya take ƙunshi da shi, kuma shi ke gane hikimomin shari'a da sassauci da ake ma matafiyi, rage yawan sallah, sauwaƙe maka aje azumi, haɗa salloli guda biyu da sauransu da sauransu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya takan hana ma mutum abinci da abin sha da barci. Duk mai tafiya yana rasa waɗannan yadda yake buƙata. Wani lokaci ma in kana kan tafiya ka zure ma abinci, sai rashin lafiya ta kama, bacci ma ba lallai ka samu wadatacce ba.
Manzo Allah ya ce to idan ɗayan ku ya ƙare buƙatarsa, ya yi gaggawar komawa wurin iyalansa. Abin da ya fi komi muhimmanci ga gaggauta shi shine tuba ga zunubanmu da muke yi ma Allah. Allah ta'ala yana ce inna mattaubatu ala Allah lilladhina ya'maluna su'a bi jahala thumma yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alaihim. Tuba ana yin sa ne, Allah yana yin sa ne ga waɗanda ke aikata laifi cikin jahala. To kaga amfanin sanin tafsiri, in ka zo ne sai ka ce cikin jahilci. Ma'ana duk wanda ya yi sabo cikin jahilci shi ake yafe ma, wanda ya da gangan ba a yafe masa. Ba haka aya take nufi. Duk ɗan adam bai saba ma Allah sai cikin jahala. Duk kai sabo cikin jahala kake, ka rafkana daga sanin girman Allah da matsayinsa da wajabcin kare martaba umarninsa, shi yasa ka faɗa cikin wannan. Da haka sai ka san fassara da za ka yi ma jahala, amma ba dai jahilci wannan da aka sani da fassara ta Hausa ba. Saboda a Larabci jahala tana da ma'anoni daban-daban, cikinsu akwai wauta, akwai ƙuruciya, akwai wuce gona da iri ga lamari, akwai rashin sani da sauransu da sauransu. Da haka ya ku yan uwa musulmi, mu yi gaggawa zuwa ga tuba domin rahamar Allah ta sauka gare mu. Mu yi hattara da ujula da karamniya da aiwatar da abubuwa ba tare da yin nazarin su ba. Ya Allah, kai mana gafara. Ya Allah, ka rubuta mu cikin 'yan aljanna. Ya Allah, ka yafi kurakuranmu da zunubanmu. Ya Allah, ka ba mu nasara ga dukkan al'amuranmu. Ya Allah, ka ɗora ƙasanmu akan alkhairi da aminci da kwanciyar hankali. Wannan dattijo da ka ɗora ma mulkin wannan ƙasa, ya Ubangiji, kai masa jagora. Ubangiji, ka ba shi lafiya. Ubangiji, ka ƙara masa basira. Ubangiji, kai masa kariya. Ubangiji, ka ba shi ikon aiwatar da tunanin al'umma a kansa na samar da gyara da mayar da wannan ƙasa akan tafarki madaidaici. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنا نسألك أن ترزق كلا منا لسانا صادقا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا رافعا، وإيمانا راسخا ثابتا، ويقينا صادقا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفنا، واجمع كلمتنا على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب السلام والأمن لعبادك المؤمنين أجمعين. اللهم احفظ لنا أوطاننا، وسدد اللهم قائدنا وأميرنا، وأيده بالحق وأيد به الحق يا رب العالمين. اللهم ربنا اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واعف عنا يا كريم يا عفو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب قريب الدعوات، قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.